Ko ka san amfanin garin habbatus sauda? Garin habbatus sauda yana da matuƙar amfani ga lafiyarka. Yana da kyau duk wani mai gida, wani magidanci, duk wani saurayi wanda bai da aure, wanda yake kwanan shago, duk wata budurwa wacce take a gidanta ko a gidansu, wacce take a gidansu ba ta yi aure ba, ta nemi wannan abin da za mu faɗa domin ta yi amfani da shi ta samu waraka da dukkan matsalolin yau da gobe. Musamman yana da kyau ko lafiyar ka kalau, ka nemo garin habbatu sauda ka turara shi a ɗakinka inda kake kwana. Dukkan wani abu na tsoro da na firgici da mugun abu, da izinin Allah da za ka ringa turaren garin habbatu sauda za ka rabu da shi. Yawan faɗuwan gaba Allah zai cire, yawan irin su maciji, kunama, kai da dukkan wani ƙwaro mugu, ka turara habbatu sauda inda kake, to in Allah ya yarda duk sa ka neme su ka rasa. Musamman tsaka, ka dinga ganin tsaka yau a gidanka a nan a nan, to da izinin Allah nemo garin habbatu sauda ka turara kullum, ka ringa turarensa a inda kake a zaune, ba za ka ƙara ganin wa'annan abubuwa. Irin mugayen ƙadangaru wanda ba a yarda da su, ko da yaushe suna firgita maka gida, in Allah da za ka nemi wannan abun ka turara shi, za a neme su a rasa da yardar Allah. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi ‘yan uwa sharing ɗinsa domin su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.